To, ayan ya tafi. A ko menene, ko menene kai, shi ƙwayar zarrar da kuke ji ana buga misali da shi kullum, asali wani dabba ne, kuma dabban saboda ƙanƙantarsa, inda zai sauka a farin tufafi, to sai ka yi da gaske za ka gan shi. Shi ne ainihin zarratu ne. To ko irin shi annabin Allah ya yi ma Allah, ba za a bar shi ba. To don Allah, wanda ya kai irin wannan matsayin a wurin Allah, kai mai magana da baka san ma da matsayin ba, ba dole ka ce yayi laifi ba. Kai ko sai kai laifi a wajen Allah da ya kai girman badarkacin ko bi badarkacin kai, ko ya kai girman dutsen zuba. In ka ce sai astaghfirullah, Allah sai ya gafarta maka. Hadisi na nan manzo Allah ya ce in kai laifi, duk girman laifi, ka ce ma Allah astaghfirullah, Allah ya ce duk ba ma duk badarkaci ko zuba ko menene ba, ko menene girman laifin ka, Allah ya ce kai ka zo mun da duniya cike da zunubi, in dai baka shirka, baka ce Allah Allah guda biyu ba ne ko uku ba ne, ce zan yafi maka, alƙalmi mai gafara. To kada mu saki jiki, yan uwa, mu ta samu Allah mu ce akwai istighfari. Bari ku ji inda illan yake. Sai ka shiga cikin sabon Allah sai ka mutu. Ila zina ne, kana kan mace kana zina sai ka mutu. Ila shan giya ne, kana cikin shan giya sai ka mutu. Ila luwaɗi ne, kana ciki sai ka mutu. Ila ƙarya kake, kana cikin magana sai ka mutu. Saboda Allah, na tambaye mu, wa istighfari zai amfana da mutum? Domin wa'annan manyan manyan alfahasha, a ji da kyau, yin su a lokacin da kake yin su, kai fa ba musulmi ba ne. Wala yazni zani hina yazni, in ji hadisi manzo Allah, wa huwa mu'min. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min. Lokacin da kake fa ba kana matsayin mu'mini ba ne, to sai ka mutu. Ba takaman ka istighfari ba ne, to ba a kai garin ba, baka kai ga istighfari ba, sai ayyaya kuma kaga labari ya canza. To saboda haka sai ka kiyaye. Manzo Allah ya ce duk halin da wani mutum baya so ya mutu a ciki, kai baka so a ce yau ga ka a gidan giya, Allah ya ɗauki rayuwanka, to kakka je gidan giya. Don Allah bai gaya maka yaushe zai ɗauke ka ba, bai gaya maka a ina zai ɗauke ka ba, bai kuma gaya maka wani yanayi kake ciki zai ɗauke ka ba. To sai ka kiyaye wannan yanayi. An fahimta da kyau? To saboda haka wannan shine illa. Su annabawa ko da misqalu zarratin, misalin ƙwayar zarrar nan suka yi, to Allah sai ya kama su da wannan. Kaman kai kaza.
لمكانته عنده.
Me yasa Allah ya yi ma annabawa haka? Saboda darajar da suke ci a wajensa.
ويجاوز عن سائر الخلق لقلة المبادئ.
Amma sai ya zama da sauran halittu, mu kenan da sauran duk mutane waɗanda ba annabawan ba, sai mu janye Allah ya kawo mai kan sai ga mutum ya sace dukiyar mutane, kuma ya fi ku lafiya, ya fi ku zaman lafiya, ya fi ku jin daɗi, ya fi ku kwanciyar hankali, kamar abin da ya yi abin da Allah ya ce a yi. To a'a, Allah ma bai san da shi ba, baya ta kan shi, amma dai ta karantawa inna rabbaka bil mirsad. Allah na nan, ba zai bari ba. An ce an je lahira, aka kama gaya makafiri abin da sai ce ma da hazal kitab, wannan littafin me ne da shi? La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Shi har dan kazan ma sai ya rubuta, har dan kazan ma da aka yi, shi yana ganin ba ya yarda da wasu, amma wasu ne da ba. Ma li hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wa wajadu ma'amilu hadira. Duk abin da kai zaka gan shi, za ka ga ma ga bidiyo, ga ka kana shagali, ga ka kana shagali, ka rubuta ɗaya ka mai da shi shida, ka sa zero guda shida a baya, ko ka rubuta ɗaya ka sa zero guda takwas ɗin neman, ko ka rubuta ɗaya ka sa zero guda tara ɗan neman. Da ni ba sai da ake rubuta biliyan tiriliyon ba, balle rubuta. Amma saboda haka kada mu zaci Alƙur'ani abin da yake gaya mana wasa ne. Haka mutum zai je la yugadir su, an ba mutum littafin sa kai zai ci kai wannan littafi me ya same shi? La yugadiru.